بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 26 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 96. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama. A karanta aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. جعل الله الكعبة البيت الحرام. Allah Ubangiji ya halicci Ka'aba wato a matsayin gida mai alfarma, ya ajiye shi a matsayin wani ɗaki wanda yake da alfurma. Idan aka ce alka'ba shine abin da ya fito murabba four corner, ko alka'ba shine abin da ya bunƙuro ya taso ya fito. Shi yasa ake kiran ƙwabri da alka'ba, ƙwabri na ƙafa, sabila da ya taso daga shaf na ƙafa. To alka'ba Allah ya ambace ta da Ka'aba, an yi maganganu da yawa, kusan mun karanta ina tsammanin tun a fassarar wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To Allah ya saka alka'batal baital haram, gida mai alfarma, ɗaki mai alfarma. Abinda ake nufi da wannan alfurman shine Allah ya haramta garin, wato yaƙi a cikin garin da kuma wato farautan wani abu a cikin wannan yankin na hurumin Ka'aba ɗin da sauransu. Shine ja'alallahu ka'batal baital harama. Allah ya saka shi gida wanda yake da alfarma. Qiyaman linnas, waje ne na tsayuwan mutane dangane da gudanar da rayuwansu da addininsu da ci gabansu da abubuwan da ya shafi yau da gobansu. Qiyaman linnas, Allah ya saka shi waje ne da mutane da su yi rayuwansu cikin aminci, su yi kasuwanci, Allah ya albarkaci kasuwancin, su yi shuka, Allah Ubangiji ya albarkaci abin da suke da shi. Allah ya saka shi ƙiyaman linnas, waje ne na tsayuwan mutane. Dan zaka ga ko ina wato mutane suna gangarowa. Malamai da yawa suka ce da Allah Ubangiji yake cewa wa azzin fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Malamai suka ce da aka duba sai aka ga garin Makka yana kwararo ne, duk wanda zai zo Makka to zai gangara ne, ba wai haurawa zai yi ba. Shi yasa Allah ya ce yatina min kulli fajjin amir.
Suna zuwa suna gangarowa daga dukkanin lungu-lungu da sako-sako masu nisa, ana gangarowa zuwa ga Alka'aba. To Allah ya saka shi kiyaman linnas, guri ne na tsayuwan mutane cikin addinin su, tsayuwan mutane cikin kasuwancinsu, kuma mutane in suka shiga wannan wajen sun aminta. Domin idan mutum ya shigo wato cikin hurimin Makka, to mutum zai iya haɗuwa da wanda ya kashe babansa ba zai taɓa shi ba, zai iya haɗuwa da wanda ya kashe ɗan uwansa ba zai taɓa shi ba, sabila da a nan ba a zubar da jini. Mun ji abin da Allah ya faɗa mana a baya: wala tuqatiluhum inda almasjidil harami hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum wa zalika jazaa'ul kafirin. Kar ku kashe su a wajen almasjidul haram. Me yasa? Sabila da alfurmansa. Fa in qataluukum, sai dai idan su suka fara suka yaƙe ku, faqtuluhum, ku kwa za ku iya ramawa, sabila da Allah bai yarda wani yayi maka ta'addanci kai ka kame hannunka ba. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum, wanda ya muku ta'addanci ya ƙetare muku iyaka, ku rama gwargwadon abin da ya yi muku. To waje ne mai alfarma da Allah ya saka shi kiyaman linnas, wajen tsayuwan mutane, wajen tsayar da addinin mutane, wajen inganta kasuwancin mutane, wanda har a yanzu idan ka je garin Makka za ka tabbatar da wannan abu da Allah yake faɗa kiyaman linnasi ne, dan za ka ga mutane na ƙasashe daban-daban yadda suke rayuwa a gurin, za ka ga mutane 'yan kasuwa daban-daban yadda suka zo suka girka kasuwanci, suka zama attajirai, suka yi kuɗi. Za ka ga yadda gurin ya riga ya zamanto waje ne na al'umma gabaki ɗaya, ba waje ne na wani sha'ab wanda zai ce wato iya wanda yake da sha'abiyya ta wannan ƙasar shi zai rayu a wannan ƙasar ba. Kiyaman linnas. Wa shahar harama, haka Allah ya saka wata mai alfarma shi ma kiyaman linnasi ne. Wato watanni masu alfarma guda huɗu, ƙwaya uku wanda suke jere, ƙwaya ɗaya kuma farda. Waɗannan ƙwaya uku da suke jere watanni ne masu alfarma a gurin Larabawa tun kafin a turo manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ba su yaƙi a ciki, ba su ɗaukan fansa a ciki, duk wani abun da ya danganci zalunci suna nisantansa a wannan watan. Mutum zai haɗu da makashin babansa ba zai kashe shi ba inda a wannan watan ne. Mutum zai haɗu da wanda ya kashe ɗan uwansa ba zai ɗauki fansa a kansa ba, sabila da watanni ne masu alfarma. Za mu zo mu karanta, ina tsammanin ko a cikin Suratul A'raf ko a ayan nan da Allah Ubangiji yake cewa inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma a jere, ƙwaya uku Zulka'ada da Zulhijja da Almuharram, ƙwaya ɗaya kuma farda shine watan Rajab, wanda shine ya raba wato shekaru na musulunci ɗin, watannin musulunci ɗin nan, wanda shine a tsakiyar watan Rajab. Sai ya zamanto a wannan watan ba su yaƙi, a wannan watan ba su ciciyar da wutan gaba. Duk yanda yaƙi, wani lokacin Larabawa sukan ja yaƙi na tsawon shekaru da yawa, amma idan wannan watannin sun zo to akan ajiye makamai, babu wanda zai ɗaga makami akan ɗan uwansa. Wa shahar haram wal hadiya wal qala'id, haka hadaya, dabbobin hadaya wanda ake kora su zuwa Ka'aba, da alqala'id, dabbobin da aka yi musu wato kilada, aka rataya musu wani alama. Sukan saka takalmi faɗe, slippers haka, sai a rataya a wuyan raƙumi idan na hadaya ne. To daga nan da a saki raƙumin ne har zuwa harami, babu wanda zai taɓa, in ya gani ya san na Allah ne kawai, amincacce ne wannan dabban kawai. Duk a yanda ko gonan ka ya shiga ya ci wani abu, kana zuwa zaka gane a wannan ai raƙumin na Allah ne, shikenan kawai. Wal hadiya hadaya, wal qala'ida da kuma qala'id wanda ake rataya musu abubuwa ko a musu sha'ira, a tsaga tozansu da makamantan haka. Zalika lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi. Wannan domin kusan Allah ya san abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma Allah Ubangiji masanin komai da komai ne. Ma'ana Allah Ubangiji ya saka waɗannan watanni kiyaman linnas, kuma ya saka alka'aba ta Baitullahi haram kiyaman linnas, kuma Allah ya saka waɗannan alhadaya wal qala'ida kiyaman linnas lita'lamu anna Allah, Ya'lamu ma fi sama zalika lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Dan kusan Allah ya san abin da yake sammai, ya san abin da yake kasai. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma Allah Ubangiji masani ne na komai da komai. Allah Ubangiji babu wani abin da yake ɓuya masa a cikin sammai da cikin ƙasai da gabashi da yammaci. Ƙwayan zarra bai ɓuya ma Allah ba, kiyashi bata ɓuya ma Allah ba, ba wani abu ƙwaya ɗaya wanda Allah bai san shi ba. Ko mala'iku da Allah ya wakilta suke wakiltan ayyuka na bayi, mala'iku masu kula da mahaifa, da mala'iku masu ɗaukar rai, da mala'iku masu kai saƙo, da mala'iku masu kula da duwatsu, da mala'ikun iska da kaza, waɗannan dukansu ba wai da su naɗa ma Allah wani abun da Allah bai sani ba ne. A'a, shaidu ne Allah Ubangiji ya kafa ga halittunsa, domin ranar alkiyama duk wanda ya zo, Allah Ubangiji ya san abin da ya yi, kuma Allah Ubangiji ya kafa masa shaida. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Waɗannan shaidu ne. Ai ba ma iya su ba, hatta jikinka da gaɓoɓinka duk shaidu ne. Domin a ranar alkiyama abinda baka tsammaci zai tona maka asiri ba, shi zai tona maka asiri. Yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu as-sirat fa anna yubsirun. Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiya wala yarji'un. Ranan da za a buga kwado a rufe bakin kowa, babu wani abun da zaka ce. Ranan hannayenka su za su yi magana, ƙafafuwanka za su yi magana, jikinka zai yi magana, ko ina duk abin da ka aikata ko ina shi zai bada shaida, ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Har a wani suran Allah yana ce, suna ce wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra. Da su ce a'a, me yasa ku kuma za ku na magana a kanmu? Yaya za ku na magana? Wa yasa ku yi magana? Su ce wallahi mu ma ba daga mu bane, Allah ne ya sa muka yi magana. An ɗaƙana Allahu allazi an ɗaƙa kulla shay'in. Allah ne da ya saka komai yake magana, shine ma ya saka mu muka yi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shine ya halicce ku a farkon, wato a farkon zuwan ku duniya, Allah Ubangiji shine ya halicce ku. Saboda haka duk mala'ikun da Allah Ubangiji ya ce su zamanto masu kula, su zamanto masu isarwa da sauransu, waɗannan kawai su masu gadi ne kawai. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Amma Allah Ubangiji shine wanda ya san abin da yake sammai da kasai, babu abin da zai buya ma Allah, kuma ba abin da ya buya ma Allah, kuma ranan alkiyama komai yana gurin Allah. Ai misali wannan hadisin ne na al-Imam al-Bukhari da Muslim, shi ma Muslim yana da hadisin, duk da dai ruwayarsu wato lafazin ya saba da na Bukhari da Muslim. Inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi ko sayyahuna fil ardi. Allah yana da mala'iku wanda suna yawo a doron duniya. Fa iza marru bi qaumin yazkuruna Allah tanadaw halumu ila hajatikum. In suka shige suka ga mutane sun taru suna ta zikiri, mutane sun taru suna ta karatun Qur'ani, mutane sun taru suna ta tasbihi, sai su ce halummu ila hajatikum, ku zo ga bukatan ku, ga abin da kuke nema. Ma'ana sai suna gayyato junansu su ce ku zo, ku zo, ku zo, suna shela. Fayafuhum bi ajnihatihim ila sama'id dunya, sai su kewaye su da fukafikin su sai sun dangane da sama na duniya. Fayas'aluhum rabbuhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim. Allah ya fi su sanin me bayin suke ciki, amma Allah sai ya tambaye su ya ce min aina ji'tum, daga ina kuke? Sai su ce ji'ina min indi ibadik, mun zo ne daga gurin bayinka. Allah sai ya ce to me kuka samu bayina suna yi bayan Allah ya fi mala'ikun sani? Sai su ce yusabbihunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka, ko wa yuhammidunaka wa yumajjidunaka, suna tasbihi, suna tamjidi, suna tahmidi. Sai Allah Ubangiji ya ce to me suke so ne suke wannan nacin? Sai mala'iku su ce ya rabbi, suna son aljanna ne. Ce a hal ra'auha, sun shinga aljanna ne? Ce la wallahi rabbi ma ra'auha, Allah ba su ga aljanna ba. Wa kaifa law ra'auha, ina to idan da sun ga aljanna? Ce da sun zamo mafi tsananin kwaɗayi da soyayya da naci dangane da bukatan aljanna. Sai Allah Ubangiji ya sake tambayan mala'iku su ce to Da me suke neman tsari? Meye suke neman tsari? Sai su ce suna neman tsari daga wuta. Allah sai ya ce hal ra'auha, sun shinga wutar ne? Ce la wallahi rabbi ma ra'auha, a Allah ba su ga wutan ba. Wa kaifa law ra'auha, yaya da sun ga wutan? Ce da sun zamo masu tsananin tsorace mata da guje mata da neman tsari da ita. Mahallu shahid a nan wajen shine mene? Shine Allah zai tambaye su bayan ya fi su sanin menene bayin suke aikatawa. To wa anna Allah bi kulli shay'in alim, Allah Ubangiji shine masanin komai da komai, ba abin da yake buya ma Allah. Na'am.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. اعلموا كسني أن الله للي الله شديد العقاب mai tsananin uquba ne, wa anna Allah kuma lalle Allah Ubangiji ghafurun rahim, mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Kaga a nan wajen ga inzari sannan kuma ga kwadaitarwa. Allah ya yi inzari da shi shadidul iqab ne domin kasancewa duk abin da ka aikata idan Allah ya kama ka to ba za ka kai labari ba. Sannan shi gafurun rahimun ne domin ka san duk abin da ka aikata in Allah ya ga dama zai gafarta, ba komai ba ne a gurinsa. To wannan ya haɗu guda biyu, kuma mafi yawa Allah Ubangiji yakan haɗa tsakanin wato busharantarwa da gargaɗantarwa. A yi bushara da rahma da ni'ima, sannan a yi gargaɗi da uquba da azaba. Amma wannan duk Allah yana yi ne domin ya jawo mutane su taho zuwa gare shi, su yi inkiyadi zuwa gare shi, su iso zuwa gare shi. Daga lokacin da mutane suka iso zuwa ga Allah, to a lokacin da su mance da abin da suke kwaɗayi na aljanna da abin da suke tsoro na wuta, sai su ga Allah ya wadatar da su gabarin duk wani abin kwaɗayi. Sannan tsoron Allah ya wadatar da su gabarin tsoron komai da komai. Shi yasa tsoro ne a mataki na al-ihsan shine yake isar da mutum zuwa wannan matsayi. Na'am, Allah ya ce kar mu bauta masa wato ba tare da mun san shi ba. Na'am, Allah ya ce mu bauta masa, in mun bauta masa zai ba mu aljanna. Kuma ya ce idan ba mu bauta masa ba muka saba masa zai saka mu a wuta. Amma ainihin abin da Allah yake so ya jawo mu zuwa ga kai ba shine aljanna ko wuta ba. Abin da Allah yake so shine ya tsoratar da mu da abin da rai take tsoro shine wuta, sannan ya kwadaitar da mu da abin da rai yake so shine aljanna, domin ya jawo mu zuwa gare shi mu zamanto daga cikin wato mazuwa hadaransa. Ilamu anna Allah shadidul iqab, lallai ku sani Allah mai tsananin uquba ne, wa anna Allah ghafurur rahim, Allah Ubangiji mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Saboda haka dagewa wajen neman gafaran Allah da neman jin kan Allah, ka zamanto ka rajahattar da shi, ka saka shi shine mafi yawa a cikin ibadunka gabaki ɗaya. Ya zamanto duk abin da za ka yi na ibada, to a zuciyanka kana jin kai dai ba abin da kake nema sai gafaran Allah, ni dai ba abin da nake nema sai Rahman Allah da jin kan Allah da tausayin Allah. Ya zamanto wannan shine raja'inka da Ubangiji. Kada ya zamanto raja'inka da Ubangiji shine dogaro da aikinka. Ko dogaro da aikinka ba zai kai ka zuwa ko ina ba. Amma idan ka dogara da Allah, to duk laifin da ka aikata zaka ga laifin yan ƙananu ne a gaban gafaran Allah. Ko menene Ibnu Ata'illahi Sakandari yake cewa min alamati al-i'timadi ala al-amali nuqsanur raja'i inda wujudi zalal ko inda wuqu'i zalal. Yana daga cikin alaman ka dogara da aikinka, to lokacin da ka aikata wani kuskure sai kana jin cewa wato kaman kai ɗin nan ba za Allah ba zai iya gafarta maka ba, ko wannan yana nuna kaya asara ko ka taɓe, to wannan yana nuna ka dogara da aikinka ne. Kar ka dogara da aikinka, ka dogara da Rahman Allah da jin kan Allah, domin Rahman Allah da jin kan Allah ya yalwaci komai da komai. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahmana ta yalwaci komai da komai. Allah ya saka mu cikin rahmansa. Na'am.
ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ma ala rasuli illa albalagh wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ma ala rasuli illa albalagh. Shi fa manzon Allah nan, shi dan aiken Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani abun da yake kansa na dole sai ya saka kowa ya zama musulmi mumini. Ma ala rasuli illa albalagh.
Ba wani abin da yake kan ɗan aike face sai ya isar da saƙon Allah. In ya isar shi kenan. Dama Allah ya ce masa ya isar, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ka isar da abin da Allah ya ce ka isar. Idan ka riga ka isar to shikenan. Ma alar rasuli illa al balagh, babu abin da yake kan ɗan aike sai dai ya isar da saƙo. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah ya san abin da kuke bayyanawa da kuma Allah ya san abin da kuke ɓoyewa. Duk abin da ka bayyana shi a bayyane Allah ya sani. Duk abin da ka ɓoye shi ka yi a sirri Allah ya sani. Abin da ka yi a duhun dare Allah ya sani. Abin da ka rufe ɗaki kai Allah ya sani. Abin da wato kafa ku kake ganin ba wanda yake ganin ka, to Allah Ubangiji yana ganin ka. Shine abin da ake faɗa, wani bawan Allah aka ce ya zo shi ya nemi wata mata da fasikanci, sai matan ta ƙi. Lokacin matan ta nemi wani abu ne a gurinsa wanda za ta tallafi kanta saboda tana da marayu. Ya nemi wani abu a gurinta na kuɗi sai ta ƙi. Ya nemi wani abu, ta nemi wani abu a gurinsa na kuɗi sai ce sai dai in zaki bani kanki. Sai ta ƙi. Ta je ta nema, ta nema, ta gabata da mafita, sai ta dawo ta ce to na yarda mu je. Suka kama hanya tinkis tinkis suka tafi, aka zo wani ɗaki. Ta ce zan yarda da kai amma ka kai ni gurin da ba kowa, ba wanda zai gan mu daga ni sai kai. Ya ce ba komai, ina da guri. Suka tafi har suka zo wani ɗaki, ya rufe ƙofa, ya rufe windo. Ce to ai kin ga babu wanda yake ganin mu. Ta ce a'a da saura, ai garin ɗakin nan yana kallon mu, rufin ɗakin nan yana kallon mu, abubuwan da suke cikin ɗakin nan duka suna kallon mu, ai uwa uba Allah yana kallon mu. To ko baka rufe ni ga barin waɗannan abun ɗakin suna ganin mu ba, ka kai ni gurin da Allah ba zai gan mu ba. Sai kawai ya ji tsoron Allah ya kama shi, imani ya kama shi, an masa wani faɗakarwa da ya bigi zuciyansa. Sai ya kama kuka ya nemi gafaran Allah, ya biya ta, ya bata abin da ta nema daga gurinsa. To kaga wannan yana cikin wanda sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilla, fi zillihi yawma la zilla illa zilla, wanda Allah zai yi musu inuwa a aljanna a ƙarƙashin al'arshi ranar da babu wani inuwa sai inuwansa. Wanda ya zo ya gama samun daman da zai biya bukatansa na sha'awa da matan da ba nasa ba, sannan daga baya ya zo ya ji tsoron Allah, ya ce ina tsoron Allah, inni akhafu Allah rabbal alamin. Wannan ya tuna min da wani abu da ya faru a ƙasan Syria. Aka ce wannan ma wani labari ne mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Aka ce wata mata mai 'ya'ya marayu ta fito tana cikin damuwa, tana bi tana bara tana roƙon wanda zai taimaka musu da abin da za su ci. Sai ta zo ta ga wani, sai ta tsare shi ta ce ga halin da muke ciki. Ta faɗa mishi damuwoyinta gaba ɗaya. Sai ya ce zan baki amma ina buƙatar sai kin bani kanki. To a wannan lokacin kuma da akwai wani mutum babban attajiri da ya tafi ƙasan Ingila saboda wani rashin lafiya na saratan da yake damunsa. Aka auna shi kuma aka ce wannan ciwon ya riga ya gama da shi kansa, ba zai yi ya rayu sama da wata ɗaya ba. Haka duk manyan likitoci suka faɗa masa a Ingila. Ya dawo gida, ya bar fita kamfani, ya bar fita ko ina, ya ɗaura 'ya'yansa a kai, kawai ya dawo daga gida sai masallaci yana bautan Allah. To ya zo zai shige masallaci, sai ya ga wannan mata da wannan mutum da ta tambaye shi suna ta magana, suna ta magana. Da ya dawo daga masallaci sai ya ga mutumin ya tafi, ita kuma tana kuka. Sai yana mamakin me yake faruwa, me ya faru tsakaninsu, ya ga ɗazu suna magana yanzu kuma tana kuka. Ya tambaye ta, ta ce na tambaye shi ne ya taimaka mana, ina da 'ya'ya marayu. Sai ya ce ba zai taimake mu ba sai in na ba shi kaina. Ni kuma na ce ba zan ba shi kaina ba, yanzu ba wanda zai taimake ni sai in zan yi fasikanci. Sai ya ji tsoron Allah shi ma ya kama shi da tausayi da jin kai. Sai ya ce ki bani adres ɗin gidanki. Sai ta ba da adres ɗin gidanta. Sai ya ce to ki koma gida. Ta koma gida. Yana zuwa ya yi oda aka kai musu abinci.
Na shekara guda wanda za su ci. Aka kai musu wani mablag na kuɗi wanda zai ise su tsawon shekara guda. Shikenan, daga lokacin kawai mutumin da zai mutu wata ɗaya, sai gashi shekara tim yana raye. Sai kawai ya rubuta wasiya, ya bar kawai wasiya ma a rubuce cewa wannan matan har iya ƙarshen rayuwansu kawai duk abin da suke buƙata ana ba su. Amma yana raye shekara ɗaya yana raye yana ba su, shekara 2 yana raye yana ba su, shekara 3 ba a ma sake ganin wani likita ba. Sai da ya shekara 10 lafiyansa ƙalau, wannan ciwon bai sake tasowa ba. Sai kawai wata juma'a sai Allah ya masa rasuwa, sai ya rasu. Bayan ya shekara 10 ba tare da Allah ya ɗauki ransa ba, maganar ciwon babu, sai Allah ya ɗauki ransa. Bayan ya mutu sai iyalan shi wannan mutum sai suka yi amfani da wasiyyan da ya bar musu, suka ɗauki abinci kamar yadda suka saba domin su kai gidan wannan mata mai marayu. Suna kai abincin, sai ita uwar marayun ta ce, babu abin da za mu muku sai dai mu muku godiya. Hakika waɗannan marayu mahaifinsu yana da abin da ya bar musu, amma an danne abin da aka bar musu, abin bai shigo hannunmu ba. Sai a cikin wannan satin Allah Ubangiji ya kawo ma waɗannan marayu haƙƙinsu. Don haka daga yanzu ana bayarwa mabukata, mukan Allah ya kawo mana yadda za mu yi. Menene sirrin? Kun gane sirrin? Tsawon shekarun da wannan bawan Allah ya yi sabila da ya kula da marayun nan ne Allah ya bashi. Yana ƙara aikinsa akan waɗannan marayu shikenan kawai. To ma'ana aikata aikin alheri zai iya jan kwananka. Albarkan wani mai rauni, wani da'ifi, wani wanda kake ganinsa ba kowa ba. Ba hadisi ne manzon Allah ke ce hal tunsaruna wa turhamuna illa bi du'afaikum? Shin ana tausayinku? Shin kuna samun nasara? Shin arzikin da kuke samu ma wai kun san albarkan wa kuke ci? Albarkan raunana kuke ci, albarkan masu bara kuke ci, albarkan marayun da kuke taimakon su kuke ci. Waɗanda kake zagin su kullum kake musu kallon kaskantattu don ba su da abin duniya, to albarkan su kake ci. Hal tunsaruna turzaquna illa bi du'afaikum. Saboda haka ma ala rasuli illa al balagh, ba abin da yake kan manzo sai dai ya isar da saƙon Allah. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah Ubangiji wa ma taktumun. Allah Ubangiji ya san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke boyewa. Na'am.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الكبيس فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. قل لا يستوي الخبيث والطيب. Da dauɗa mummunan abu da tsabtataccen abu ba za su taɓa yin daidai ba, ba za su haɗu ba. Qul la yastawil khabisu wat tayyib, mummunan abu wanda dauɗa ne haramun ba za su yi daidai da halal ba. Haramun ba za su yi daidai da halal ba. Abinda Allah ya yarda da shi ba za su yi daidai da abin da Allah Ubangiji bai yarda da shi ba. Wannan qul la yastawil khabisu wat tayyib ya shiga dukkanin abin da ya shafi bangarori na addini da rayuwa. Duk abin da Allah ya halatta to wannan abun ba zai taba daidai da abin da Allah ya haramta ba, domin duk abubuwan da Allah ya haramta akwai alhikmatul ilahiyya cikin haramta wannan abu, ko da mun sani ko da ba mu sani ba. Saboda haka halal da haramun ba za su zama ɗaya ba. Walau a'jabaka kasratul khabisi, ko da yawan mummuna ɗin ya baka mamaki, ma'ana ko da kana ganin shi alkhabis ɗin gashi nan yana da yawa, to ba za su taɓa zamowa da mummunan abu da kyakkyawan abu su zama ƙwaya ɗaya ba, ba za su taɓa haɗuwa ba. Shine al-Imam As-Suddi yake cewa La yastawil khabisu wat tayyibu yana nufin almu'min wal kafiru ba za su taba zama ɗaya ba. Almuti'u da al'asi ba za su taba zama ɗaya ba. Mai bin Allah da mai saba ma Allah ba za su taba zama ɗaya ba. Arradi'u wal jayyid, abu mai kyau da abun da bai da kyau ba za su taba zama ɗaya ba. Amma malamai suka ce wannan ayan ya yi umumi, lafazinsa hal yastawil khabisu wat tayyib ya yi umumi cikin dukkanin tasarrufat na rayuwa, cikin abin da Allah Ubangiji ya halatta da abin da Allah ya haramta. Kar ka ga Allah Ubangiji ya ba mu wani wani kirare na duniya ka raina abin da Allah Ubangiji ya baka. Ka kalli abin da Allah Ubangiji ya maka. In ka kalli kanka za ka gane Allah Ubangiji ya maka falala mai yawa. Wa kana fadlullahi alaika azima. Dan wani ya fi ka kuɗi, ya fi ka gida, ya fi ka mota, ya fi ka mulki, ya fi ka tinƙaho, ya fi ka takama, la, ba shi yake nuna ya fi ka ba. Kai ka dawo ka kalli kanka. Kowa da abin da Allah ya bashi. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kowa da akwai abin da Allah Ubangiji ya bashi. Kuma idan kana son ka gode ma ni'ima, ya zama dole ka kalli wanda suke kasa da kai. Kar kullun idonka yana kan wanda suke sama da kai. Idan kana kallon na sama da kai, to ba za ka gode ma Allah ba. Kuma musamman wanda Allah ya bashi ni'iman imani, yaushe za ka tsaya kana ɗaga hankalinka dan ka ga fasikai suna abin da suka ga dama? Imaninka ya fi fasikancin fasiki, imaninka ya fi dukiyan da aka ba wa fasiki, imaninka ya fi mulkin da aka ba wa fasiki. To ka dawo ka gode ma Allah. Kar idanka, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, ko kar ka ɗaga idanka kana kallon abin da muka bayar ma wasu na abin duniya ɗan kaɗan. Kai ka kalli abin da Allah Ubangiji, ka kalli abin da Allah ya tsayar da kai. Unzur ma za a kamaka Allahu alai, ka kalli abin da Allah Ubangiji ya tsayar da kai. Wa nabluwakum bil khairi wash sharri fitna, ko bil sharri wal khairi fitna. Allah ya ce muna jarraban ku da sharri da alkhairi duka domin mu ga wanda zai dace da kuma wanda ba zai dace ba. Da a jarrabe ka da alkhairi, wani abun kana ganin sa, ana ganin sa a zahirin sa alkhairi ne. Allah idan ya baka kuɗi, kuɗi alheri ne, jarraban ka Allah ya. Idan Allah Ubangiji ya barka da talauci, talauci fitina ne, ai jarraban ka Allah ya. Kowa da akwai ta ƙofar da zai isa zuwa ga Allah. Wani da wannan wahalan da wannan gumin zai je wurin Allah, wani kuma da wannan wahalan da shi zai shiga wuta, ya sha wahala a duniya, je lahira ya sha wahala. Wani da wannan kuɗin da shi zai shiga aljanna, wani kuma da wannan kuɗin da shi zai shiga wuta. Kowa da akwai wujihan da Allah Ubangiji ya tsayar da shi akai. Saboda haka kar ka raina abin da Allah ya baka domin kaga abin da aka ba wa fasikai. Ka gode ma Allah, ka gode ma Allah akan ni'imar musulunci. Wallahi wallahi, duk abin da aka bayar ma wani na duniya, da duk abin da aka bayar ma wani na mulki, da duk abin da aka bayar ma wani na roman rayuwa, wallahi bai kai abin da aka baka na imani ba, bai kai abin da aka baka na lokacin sallah yayi a kira sallah ka tashi ka zo ka yi sallah a cikin jam'i ba, bai kai abin da aka baka na ka zauna ka buɗe alƙur'ani ka karanta ba, bai kai abin da aka baka na ka tashi cikin dare ka yi shafa'i da wuturi ba. Wallahi bai kai abin da aka baka na iyayenka biyu suna raye ka yi musu biyayya, ka musu hidima, Allah ya baka lada ba, bai kai ba gaba ɗaya. Duka rayuwa yana da amad takaitacce wanda duka za a je a tsaya, kowa ya tsaya hasiran amama qadrihi. Ya habibi, kullu shay'in bi qada, ma bi aidina khuliqna tu'asa, rubbama tajma'una aqdaruna zata yawmin ba'da ma azza liqa. Komai kaddara ne, wanda ka gana wahala ba shi ya halitta ma kansa ya sha wahala ba, haka Allah ya kaddara masa. To yarda da Allah da ya kaddara maka abin da kai kake ciki shine mafi girman imani a gare ka. Domin imaninka idan yana motsi zai faɗa maka cewa wanda ya zaɓa min kaza shi ya fi ni sanin kazan da ya dace da ni. Saboda haka kar ka sa asara da damuwa da bakin ciki a ranka akan abin da kaga wani yana da shi, kila ma wannan abun ba halal ba ne. Qul la yastawil khabisu wat tayyibu, mummunan abu da kyakkyawa bai daidaituwa. Walau a ajabaka kasratul khabisi, ko da yawan mummunan ya baka labari, wato ya baka mamaki. Walau a ajabaka kasratul khabisi ne ko kasratul khabis, ko da yawan gurbataccen ya baka mamaki, ya burge ka.
Idan mutane gaba ɗaya za su halaka, kai kana kan shirya, to kar ka damu da yawan halakakku. Idan mutane gaba ɗaya za a taru akan ɓata, idan ba za ka iya hana ɓata ba, ba za ka iya hani ga barin mummunan aiki ba, to idan an yi mummunan aiki kar ka yi tafi ka yi murna, kar ka yi tafi, kar ka yi murna. Ya zamanto ka ƙi a zuciyanka, kamar yadda manzon Allah yake cewa mutum ya ƙi a zuciyarsa shine adhaful iman, shine mafi raunin imani. Shine abin da Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yake faɗa ko yake cewa kada ƙarancin masu bin hanyar shari'a ya sa ka ji kewa idan ka ganka akan hanyar shari'a, ka ce to ai ni ɗaya ne, ga wani, ga wani, ga malam wani, ga malam wani, ga Alhaji wani, ga Alhaji wani, ga shek wani, ga shek wani, duk suna wancan hanyar, yayi ni ɗaya ne a nan wajen. In dai ka tabbatar gaskiya ne, tsaya abinka. Babu wanda ya halicce ka, Allah ne ya halicce ka, kuma shi kake neman yarda. Kuma duk yanda ƙarya ta kai da ƙumumuwanta da tashinta da raƙumin ruwanta ta tashi ta yi sama, wallahi za ta dawo ta faɗi ta kwanta ta yi luf ta ƙare. Amma wallahi gaskiya duk rauninsa wallahi sai Allah ya buwayar da shi. Manzon Allah ba da mutum ɗaya ya fara ba, da wa ya fara? Da Sayyidina Abubakar. Da wane? Da mace ƙwaya ɗaya Sayyidatuna Khadija. Da wa? Da yaro ƙwaya ɗaya Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Da su aka fara musulunci. Yau ga musulunci ya bigi ko ina, ya bigi gidan kowa, ya bigi masharikul ardi wa magharibil ard, ko ina ana musulunci. Kuma su kansu makiya musulunci sun rasa yanda da su yi da musulunci, kuma ba yanda da su yi, saboda Allah ne ya faɗa, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Ko ina sai an ji, ko ina sai an sani. Saboda haka kar ka damu da ƙarancin masu bin hanyar shari'a, kar ka damu. In dai kai kana kan shari'an, ka nemi muwafaka a gurin Allah, ka nemi dacewa a gurin Allah, ka nemi sadad a gurin Allah, ka nemi tawfiki a gurin Allah. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب. يا كوما زوا قوايان hankali, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun. Idan kun ji tsoron Allah lallai za ku tsira kuma za ku rabauta. Allah ya sa mu tsira, Allah ya sa mu rabauta. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها. Kuna yin tambaya akan abubuwa, kowane tambaya ya faɗo muku kawai ku zo ku rattaba shi ga manzan Allah, kar ku yarda. La tasalu an ashiya'a in tubda lakum, idan an bayyana muku wannan abubuwan, tasu'ukum, za ta bakanta muku, ba za ku ji daɗin abubuwan ba. Kar kuna yawan tambaya akan komai. A'a, tambaya mai kyau Allah yana so, tunda shi Allah ya ce fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Tambaya akan ibada abu ne mai kyau, tambaya akan halal da haram dan ka bambance su abu ne mai kyau. Amma kowane sirrin bahana na tambaya kawai ka zo ka rattaba shi, to wannan zaka ja ma kanka fitina ne. La tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, idan an bayyana muku to amsan zai saka ku cikin damuwa, amsan zai bakanta muku rai. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran, idan kun tambaya akan waɗannan abubuwa din na wanda na irin tambayan da kuke yi ga manzon Allah na kowane abu, afallahu anha. Duk da cewa a ƙarƙashin wannan ayan wato malamai sun fi rajjahar da wa in tas'alu anha, tambaya mai kyau ɗin idan kuka yi ta lokacin da ake saukar da ƙur'ani ga manzon Allah za a bayyana muku wannan tambayoyin. Dan abin da malamai suka ce, to ai Allah ya yi itab ne, ya ce dan me za a na tambayan, to gashi kuma Allah ya ce in an yi tambayan za a amsa. Sai aka ce abin da Allah yake nufi, idan kar ku yi tambaya akan abubuwa wanda ba a bayyana muku na rayuwa ba, duk abin da Allah ya yi shiru bai ba ku wani hukunci akai ba, to ku ci gaba da yin sa kawai. Amma abin da ya shafi addinin ku, idan kun tambaya lokacin da ake saukar da Qur'ani za a bayyana muku wannan. Wasu almufassirun kuma sai suka ce a'a, idan kuka yi tambayan na kowane iri din, To in kuka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ba da amsa akan wannan abun wanda ba za ku ji daɗinsa ba. Amma afallahu anha, abinda kuka yi a baya Allah ya yafe, wallahu gafurun halim. Allah Ubangiji mai gafara ne kuma mai tsananin haƙuri ne da tausayin bayinsa. Dalilin saukan wannan aya, aka ce lokacin da Allah Ubangiji ya saukar da walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, da aka saukar da wannan ayan, sai sahabban manzon Allah suka ce, a fi kulli amin ya Rasulallah, ya Rasulallahi, duk shekara sai mun yi hajji? Annabi sai yayi shiru. Suka sake ce, a fi kulli amin ya Rasulallah, duk shekara sai mun yi aikin hajji? Annabi yayi shiru. Da suka tambaye shi na uku, sai manzon Allah ya ce la, amma law qultu la wajabat. Sai ba duk shekara bane, amma ku sani da na ce eh, to da duk shekara sai kun yi aikin hajji kuma ta zama wajibi akan ku, kuma ba za ku iya ba. To sai Allah ya saukar da wannan ayan, ya ayyuhal ladzina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar kuna tambaya akan abubuwa, idan an bayyana muku amsan waɗannan abubuwan za ta bakanta muku rai, za ku ji damuwa in an faɗa muku amsan abin da kuka tambaya. Wa in tas'alu an hahina yunazzalu alquran, idan kuka tambaya lokacin da ake saukar da alqur'ani, Allah Ubangiji zai faɗa muku. Amma abin da kuka yi a baya Allah ya yafe, Allah kuma mai tsananin gafara ne kuma mai tsananin tausayin ku da jin kanku ne. Sannan da akwai ruwayan Bukhari da Muslim daga hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu da ya ce wani ne ya zo gurin manzan Allah, sai ya ce wa manzan Allah, man abi, waye babana? Ya Rasulullahi, waye babana? Saboda ana gardama an rasa wane ne babansa. Manzan Allah ya ce babanka shine Huzafa. Sai aka ga wannan tambaya da aka yi wa manzan Allah bai ji daɗin tambayan ba. Sai manzan Allah ya shiga ya fito. Sahabbai suka ga alaman fiskansa ya canja, bai ji daɗin tambayan ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tambaye ni, saluni, ku tambayen duk abin da kuka ga dama. Fa wallazi nafsi biyadihi la tas'aluni an shay'in illa akhbartukum bihi ma dumtum fi maqami hadha. Wallahi ba za ku tambayan wani abu ba sai na ba ku amsa akan wannan abun in dai muna nan wajen. Yanzu aka shige da wuta, wutan tana ci, an buɗe ta, ina ganin ta, ga aljanna an buɗe ta, duk abin da kuke so na tambayan duniyan nan ku yi min. Sayyidina Umar ya ce ba mu taɓa ganin rana mafi tsanani a gare mu kaman wannan ranan ba. Muka sussunkuyar da kanmu ƙasa. Sayyidina Umar ya ce ni ne na saka gwiwoyina a gaban manzan Allah ina magiya ina ce radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin rasulillahi nabiyyan.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi min yarda da Allah ɗaya, min yarda da musulunci shine addininmu, min yarda da annabi shine manzanmu. Ya Rasulullahi, kafin a turo ka muna cikin jahiliya da mu da iyayenmu, Allah ya girmama mu da zuwanka. Yana wannan maganganun har fishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku wanda kuka yi imani, kar kuna tambaya akan komai, saboda idan aka bayyana muku wani abin zai bakanta muku rai. Akwai shi a cikin ingantaccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah harrama alaikum uquqal ummahat, Allah ya haramta muku saba ma iyayenku mata, wa wa'dul banat, Allah Ubangiji wa wa'dal banat, Allah ya haramta muku binne ƴaƴanku mata, wa kariha lakum salasan, Allah ya ki abubuwa guda uku tattare da ku. Sai suka ce menene wannan abu guda ukun ya Rasulullah? Sai ya ce kariha lakum qila wa qala, ya ƙi muku kuna yaɗa jita-jita, abinda kawai kuka ji akan hanya ku ɗaurar, wa kasrata su'al, da yawan tambaya, wa ida'atal mal, da kuma tozarta dukiya. Sannan a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah farada fara'ida fala tudayyi'uha, Allah ya fardanta farillai kar ku tozarta su, wa harrama hurumatin fala tantahikuha, ya saka wasu abu ya haramta su kar ku keta wannan abu, wa hadda hududan fala ta'taduha, Allah ya saka wasu dokoki, ya saka iyakoki, kar ku ƙetare wa'innan iyakokin.
Wa sakata an ashiya a ghaira nisyanin fala tantahikuha ko fala tabhasu anha. Allah ya yi shiru akan wasu abubuwa tare da Allah ya fi ku sanin abu, to kar ku yawaita tambaya akai, binciken ku akai dai zama muku musiba. To kaga anan ko kai yawan tambaya, akwai ilimin da saninsa zai zama maka damuwa, akwai abin da ba dole sai ka sani ba. Ko yawan bincike kana neman kwakwafin ka ji menene ake cewa a kanka, da ka jefa kanka akan da a damuwa ne. Ka ja bakinka kai shiru, duk abin da bai iso kunnen ka na wani abu ba, to ka haramta ma kanka jin wannan abu. Duk abin da bai iso kanka ka yi bincike akan wani abu wanda ba mai muhimmanci ba ne, to wallahi in ka ji wani abun sai ya hana ka bacci. In ka ji wani abun, wallahi tallahi sai ya haɗa ka faɗa da wanda ya fi kusa da kai. Ka zauna baka san wasu abubuwa ba, shi ya fi maka alkhairi. Kai wallahi da za a buɗe maka haƙiƙanin mutane a bayan idanka, to wallahi sai ka yi sa'a ka zauna da mutum uku a duniya. Haƙiƙanin mutane, a nuna maka halin mutane, abinda mutane suke yi a kanka a bayan idonka, to wallahi na faɗa maka ba za ka iya haɗa fiska da mutane ba. Saboda za ka ga ana ta abin nan ɗinka da sauransu, waye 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 da sauransu, amma duka ba a zuciya ba ne, bai kai cikin zuciya ba wallahi. Kawai ka bar mutane a haka, sabila da su mutane Allah ma bai burge su ba, Allah ma sun yi ƙorafi a kansa. Menene ake cewa? Wallahi law sahabal insanu Jibrila lam yakhlis al mar'u min qalin wa min qila qad qila fi llahi aqwalan mudabbajatan tutla idza rutila al qur'anu tartila qalu bi anna lahu wildan wa sahibatan juran alayhi wa buhtanan wa tadlila hazi maqalatuhum fi llahi khaliqihim fa kayfa in qila fina ba'd ma qila. Wallahi ko kai abokin Jibril ne, to ba za ka kubuta daga zancen mutane da zagin mutane ba. Allah ma an ci mutuncinsa, kullum ana korafi a kansa, in yayi kaza sai a ce ai da ba kaza yayi ba. Yanzu ran nan mun fito ana fama da zafi da aka dan hura sanyi kwana biyu nan, sai na ce kai sanyin nan yayi yawa, sai na ce kai ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, sai ya same ka ne kai mutum. Kullum Allah da yake maka wannan ka ce wannan bai yi kaza ba, ka koma wancan, to kullum ma Allah ana korafi a kansa. An ce Allah na da ɗa, an ce Allah na da mata, an kirkira ma Allah ƙarya. Juran alaihi wa buhtanan wa tadlila hazi maqalatuhum fillahi khaliqihim. Ma Allah ake wannan maganganun. To mu idan an faɗi magana akan mu sai mene? Duk abin da wani zai faɗa akan ka, ka toshe kunnen ka, kar ka wani damu. Maganganun mutane ba za su taɓa ƙarewa ba har abada, har ka mutu. Bayan ka mutu ma sai an zage ka. Saboda haka kai dama zagegge ne tun kafin a zage ka, sai ka ce to ba komai. Tun kafin a zage ka, ka zagi kanka, ka yi nasiha ma kanka. Allah Ubangiji ya samu dace. To abinda yake ɓoye kar kana tambaya a kai, sabila da tambayan zai jawo maka musiba. To ina ganin za mu tsaya a nan insha Allahu, lokaci yayi. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya ƙara mana soyayyan Annabi Muhammad, Allah ya saka mu cikin cetonsa. Ya Allah, kamar yadda muka yi imani da shi ba mu gan shi ba, ya Allah kar ka haramta mana ganinsa. Allah ka kashe mu akan sunnansa, ka azurta mu da yi masa biyayya. Allah ka saka soyayyan mu ga Annabi ya zama soyayya na gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka saka alƙawarin mu da Annabi ba zai warware ba har abada. Allah ka saka Annabi Muhammad ya zama fitilar rayuwar mu. Allah ka saka Annabi Muhammad ya zamanto shine cikamakin al'amarin mu. Duk abin da ya kwaɓe mana, ya Allah muna da manzan Allah, saboda haka ka mana dan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa habbu ala miqdari kafika Mustafa al-baraya ata'an la yakhafu zawala. Na'am.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum. Da fatan mala ya sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara fahimta, amin.
Wa alaikum assalam. Na'am. Amin.
Malam, menene bambancin maniyi da maziyi da wadiyi, kuma menene hukunce hukuncensu?
Bambancin maniyi da maziyi da wadiyi. To, maniyi shine a ruwan da yake zuwa bayan sha'awa ya kai maƙuransa, shine maniyi, ta hanyar saduwa ko ta hanyar wani abu mai kama da shi. Maziyi yakan zo lokacin da mutum yake cikin sha'awa, ma'ana a farkon sha'awa, ruwan da ke fitowa wanda ba yi da kauri shine maziyi. Shi kuma maniyi mutadaffiq, yana da kauri kuma yana tunkuɗan juna lokacin da yake fita.
Amma maziyi shi bai da yawa, sannan bai tadaffuq, sannan kuma yakan zo ne wani lokaci ma ko mutum sha'awa bai zo ba, kawai sai ya ga alaman maziyi ta hanyar ya yi tunani ko wani abu makamancin haka. Shi kuma wadi a ƙarshen fitsari yake fitowa. A ƙarshen fitsari akwai abin da yake ɗiga fari, wani lokaci yakan ɗiga hakan nan mai yauƙi, to shi ne ake kiransa wadi. To shi mazi wankewa ake yi, kamar yadda ake tsarki don fitsari haka ake yin tsarki domin maziyi. Shi wadi shi ma wanke shi ake yi kamar yadda ake wanke fitsari. Shi kuma maniyi shine ake yi masa wanka na tsarki, wanda ake wanke shi gurin da maniyin ya zuba da gurin da maniyin ya taba, sannan a yi alola marra marra a farko, ko in mutum ya ga dama ya yi a ƙarshe, sannan ya ɗibo ruwa ya zuba a kansa, ya cuccuɗa, ya bi lungu-lungu na gashin kansa, idan yana da gashi da yawa a kansa ya mummutsuka, sannan ya kwara ruwa a gefen damansa tare da cuccuɗawa da goggogawa da bin lunguna-lungunan cibiya da tsakanin cinya da matse-matse, ya wanke, sannan ya dawo ya wanke gefen hagunansa, sannan idan da sauran ruwan da ya rage ya ɗauka ya angiza a kansa ya zuba domin ya gama ko'ina da ko'ina tare da cuccuɗawa. Mutum zai yi wannan da niyyar yin wankan tsarki, haka ake yi wa maniyi. Idan ma kuma mutum yana kusa da kogi ne kawai ya yi niyya ya tunjima a cikin kogi ya fito, wankansa ta yi. Wannan shine tafsil akan maziyi da maniyi da wadi.
Na'am.
Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Malam, tambaya na shine wani bawan Allah ya bani kuɗi na siya masa shago, sai aka gaya mun farashin kuɗin shagon, sai na gaya masa.
Na'am.
Bayan na gaya masa kuma sai masu shagon suka rage wani abu daga ciki. Shin yaya halaccin wannan abin da aka rage? Zan mayar masa ne in bashi ko kuma yaya za a yi?
Ba naka ba ne, da ka mayar masa da abinsa. Ba naka ba ne.
Na'am.
Ba naka ba ne, nasa ne, na mai kuɗin ne wanda ya baka ka saya masa shagon, kuɗin ya rage ko ka je ka nemi ragi daga baya, to wannan kuɗin bai halatta maka ba, na wanda ya baka kuɗin ka saya masa ne. In ba ma cuwa-cuwa za a yi ba, ai dole da a rubuta rasit. A rasit kan ba da a rubuta kuɗin da me aka sayar ba, sai dai idan kai da ka saya kai da ka ce a rubuta maka adadin naira kaza, domin shi mai shago ya ga abin da ka mai sayan shago ya ga abin da ya baka na kuɗi shine yake rubuce akan rasit. Saboda haka za ka mayar masa in shi ya ga dama ya kyautata ya ce maka riƙe, riƙe. In bai kyautata ya baka ba, mayar masa, Allah zai baka halal ɗinka ta gurin da baka tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Na'am. Lokaci yayi ko da saura? To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada.
Amin.
Na'am.
Shi mani da wadi da shi da mazi su ba sa karya azumi ko wani abu?
Ba su karya azumi.
Shi.
Ai ko maniyi ma idan ba kai ka ganganta shi ba ko da rana bai karya maka azumi ba. Sai dai in kai ka ganganta shi, ka zo wa matanka ko ka zaki sha'awanka da idonka da hankalinka ta wani hanya daban, to wannan kuma azuminka babu shi, kuma sai ka yi azumi 60, kuma sai ka ci gaba da neman gafaran Allah. Amma shi kuma abin da ka kwanta da rana ka tashi kawai kaga ka yi mafarki ko kuma wahala, dan wani lokaci wahala yakan sa mani ya fito wa mutum, wahala, ko kuma mutum yana sukuwa akan doki ba tare da ya ankara ba kawai sai, to wannan kuma wani abu ne na daban. Amma abin da ka ammada shi shine abin da yake karya azumi kuma yake wajabta kafara. Wallahu a'lam.
Wanda kamar matasa masu waya, wani sa'in da rana kai waya da budurwanka wani za ka ji an ce akwai.
Matasa masu waya, mutum ya yi waya da budurwansa da rana, in ya yi waya da budurwansa da rana sai me ya faru? Saboda shine tafatsini ni mina jaraba ko da ranan da azumin kana jin yunwan kana jin kishirwan ka kira wata wai har ka Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Amma wannan tambayan fa kafa kar ya shiga cikin abu tambayoyin da muke tambayoyin da yanzu ake raddin sa a nan wajen ayoyin Qur'ani ne suke raddin. La tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum.
To Allah ya ba mu sa'a. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah Ubangiji ya sadar da mu da alkhairin duniya da lahira. Allah Ubangiji ya ba mu abin da muke nema a duniya da lahira. Allah ya kare mu daga dukkan abin da muke tsoro. Allah ya kare mu daga hau da sihiri da maita da ido da maganganun mutane da bakinsu. Allah Ubangiji ka kiyaye mu da kiyayewanka. Allah ka sa mu a ganuwanka wanda ba a tarwatsa shi. Allah ka kiyaye mu da ganinka wanda baya bacci. Allah ka saka mu a cikin da'iran da ba a shigowa wannan da'iran. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah ya Ubangiji, ka ba mu kowa abin da yake nema, ka tsara kowa daga abin da yake tsoro. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Masu arziki waɗanda suke kasuwanci Allah ya buɗa musu, waɗanda ba su da shi Allah ya kawo yanda za su yi, wanda suke son aure Allah ya aurar da su, wanda suke fama da matsalan aure Allah Ubangiji ya kawo gyara. Allah ya warware mana matsalan mu na duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa ranar alkiyama muna cikin ceton manzon Allah. Malamanmu da shekunanmu Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka ɗaura mu akan wannan gwadabe na alkhairi Allah Ubangiji ya kai musu haske a kabarinsu. Allah Ubangiji ka saka ma kowa da gwargwadon abin da ya yi na alkhairi cikin gudanar da wannan karatu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillah, Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya kara masa yarda, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.